No campaign after election. Voice wisely. Eh, bada.
Honorable fa haka muka san shi, ya taso gidansa a ɓararrake. Amma yanzu gida ga AC, ga gulob, ga kayan alatu, komai masha Allah. Lambobinsu ma mafi yawanci shi yasa sai ka kira mutum ya kwana 3 in ya kunna AC yana bacci, kai ta kiran wayarsa tana nuna ma Truecaller. Wa alaikum salam wa lafiya ƙalau, ya gajiya. Masha Allah. Ok, to Allah ya albarka. Masha Allah. Bismillah. Alhamdulillah. Ruwan ma ba za a sha ɗan kandame ba sai irin wannan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A'a, akaramukallah.
Almajiri.
Akaramukallah, akaramukallah.
Almajiri.
An samu shigowa?
Lallai kuwa.
Kai kai kai. Ai Allah na, bismillah rahman rahim. Ya ninya?
Honorable.
An gaishe ka, an gaishe ka akaramukallah.
Sannu sannu honorable.
A'a.
Masha Allah.
Rabona da kai ai tun kafin zaɓe.
Wannan gaskiya.
Mun sha addu'o'i ko mun gode.
Gaskiya.
Yanzu kuma gashi dai muna fafata bakin aiki.
Ƙwarai da gaske.
Eh, sannu da zuwa akaramukallah.
Sannan ka.
Ai mu ya kamata a bari mu zo mu gaggaisa ai.
Allahu akbar.
Eh, to kuma na ce na ga ka shigo, na ce to kila ko gaisuwa ce ko kuma dai bayan saduwa dai da ba a ɗan kwana biyu ba a haɗu ba.
Na'am. Eh, gaskiya ne.
Sannu da zuwa akaramukallah.
Sannu sannun ka.
Masha Allah.
Honorable, abin da ke tafe da ni dai, wato da an gan mu dai tunatarwa ce kamar yadda aka saba, kuma ita tunatarwa ana yin ta ne dama abin da aka sani ne a ƙara tunatarwa, ba wai don ba a sani ba. Wato dangane da kujera da Allah ya baka honorable, abin da mutum ya sani ne ka ƙara tunatar da shi domin sun ya gama da duniya lafiya, a inda zai je je a sa'a.
Haka.
Na farko dai jan hankali na akan kujerar da kake kai, ya gaya mana cikin Alƙur'ani yake cewa qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u Wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir.
Allahu akbar.
Wato Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so. Kawai baiwa ce daga min indillahi ya ɗauka ya baka. To tunda ko ya ɗauka ya baka ita wannan kujera, ko kai abu na alkhairi ko kakkai, ka sani komin daren daɗewa sai Allah ya anshe ta zuwa lahira.
Amma akaramukallah, ni baka taɓa zuwa min da wannan yanayi ba.
Na'am.
Na ga dai kafin zaɓe muna mu'amala lafiya lau. Kuma ni zargi na ma kawai ina ga wannan aiko ka aka yi ko kuma ƙara na aka kawo ma. In ba dai ƙara ta aka kawo maka ba akaramukallah, kai da muke tare kun mana addu'o'i ko mun karɓa. Ai bai kamata a ce a cikin wannan yanayi a ce kuma a zo ana ta mana wannan, duk da dai tunatarwa ba laifi ba ne akaramukallah. Ko mun ji mun gode, za a yi amfani da shi.
Wannan gaskiya
Amma dai
A honorable, ba ƙararka ba ne, kawai dai mafi yawanci alƙawarin da kai ne. Wato mutane sukan ce wai alƙawarin yana neman ya zama na jemage.
Kuma
Tunda babu ƙwara ɗaya daga ciki wanda kai niyyar wato cikawa.
To.
Ita kanta wannan babban bala'i ne. Na farko, ko da baka ɗau alƙawari ba a Allah ya bakan ba kai ba, akwai hukuncin shi na daban a wajen Allah. Balle kuma ka zo ka yi amfani da al'umma ka ɗaukan musu alƙawari ka ce za ka musu, kuma gashi Allah ya cika ya baka, amma kuma ka zo mafiya yawanci a zo a kunnen uwar shegu. Ina neman afuwa a honorable, kada a ce
A to ai jama'a fa su suka zaɓe mu fa akaramukallah. Talakawa ba su da godiyan Allah. Kafin zaɓen nan mun ba da sabulu, mun ba da taliya, mun ba da abin girki, har shinkafa da man gyaɗa mun raba mudu mudu an raba. Man gyaɗan nan gwangwani gwangwani gida gida an bi su da shi. Tsakaninka ɗan majalisa muna aikace aikace da suka shafi yin dokokin ƙasa, kundin tsarin ƙasa, yi masa kwaskwarima da kuma sa ido a aikace aikace da ya kamata a ce gwamna ya yi ko kuma shugaban ƙasa. To amma ya zuwa yanzu ana ta tara mana gajiya. Da aka ci zaɓen nan muka ce a ba mu lokaci mu seta mu gani mu gano. Ko mutanen nan sun zaɓe mu don abubuwan da muka ba su ne, amma yanzu da muka gano alƙiblar gwamnatin da kuma inda ta dosa, shi yasa muke son mu yi aiki tuƙuru mu ga kuma yadda za a tafiyar da al'amura. Amma tun da dai na ga akaramakalla ka ɗan yi kaifi da yawa, kai ma za a ɗan duba a ga Ko zuwa umara ka ɗan samu ka leƙa, da in kuma da hali ka samu ka tafi ko da zuwa aikin haji ne kafin nan da lokacin zaɓe. Barka da malam, ana tare.
Ni batun maganan aikin umara ko aikin hajji ni duk ba shi ya kawo ni ba. Mafiya yawanci ire-iren masu riga irin tamu ta addini a haka ne daga zuwa faɗar gaskiya a ɗaɗashe mutum da wai kujeran aikin hajji ko umara ko wani gari can ya je ya fara shan shayi. Saboda haka ni in dai ba za a waiwayi talakawa a musu abin da ya dace ba, batun maganan umara ko aikin hajji kawai a yi haƙuri, ina tunanin ba sai an kai ni ba, insha Allahu ta'ala Allah zai buɗe da wata hanya. Wannan shine abin da ya kawo ni, ba wani ba batun magana.
A kara mukalla, muna iya ƙoƙari kuma za mu ci gaba da riɓanyawa. Za a duba cikin waɗannan koke da ka kawo. In Allah ya yarda za a yi abin da ya kamata a yi kuma abin da ya dace. A tausasa a kuma ba wato mutane shawarwari a musu a tattausa su. In Allah ya yarda za mu gyara.
Masha
Ba za a rasa ɗan na mota ba. A mota kake ne ko a babur ne? A kara mukalla ka samu ka abin nan. A ɗan samu na mota ko na mashin.
Gaskiyar dai da na faɗa ita ce nake fatan a ɗauka insha Allah A'a, wala abu ne.
A kara mukalla. Ka san yanzu ba lokacin ajiyar kuɗi ne mai yawa ba a gida.
Assalamu alaikum.
To ka turo account number ɗinka a kara mukalla. Subhanallah. To a ma a ce wayannan kuɗaɗen, ikon Allah. To wato su dai mutane yanzu sun fara ma an wuce ma yanzu matasa masu faɗa a ji, an wuce 'yan jam'iyya, yanzu an je wajen aramomi ne ana kai ƙaranmu. Amma lokacin zaɓe su ne za su karɓi taliya, su ne za su karɓi makaroni, su ne za su karɓi har ashana. Akwai ƙauyen da muka je muka binciki taliyar ma ta ƙare a shago, ashana muka siya muka dingi raba musu kuma suna karɓa kuma sun zaɓe mu. Mutane sun ji sun ji ba a kamfen bayan zaɓe, mu dai ba za mu canza ba.
No campaign after election. Voice Wesley. Eh, bada.